بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ina mana sallamar ina tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 12 ga watan 6 na shekara ta 2026. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 526. Gabanin mu shiga karatunmu kai tsaye, akwai abubuwa guda uku da nake so na yi tsokaci a kansu. Farko, wanda shi ya fi kowanne muhimmanci, shine ta'aziyya da jaje da alhini da zan yi mana na rasuwar uba a gare mu, jagora a gare mu, abun koyi a gare mu, Malam Dawuda Muhammad Abu Sulaiman. Gare ni ya yi a nan Bauchi, wanda ya karanta littafin Bulugul Maram a cikin kasa 100, ina tsammanin sunan wanda za ka ji ya fi fitowa, malam yana yawan ambata, wanda da wahala a wani karatu baka ji sunansa ba, shine sunan Malam Dawuda Muhammad. A ƙasar ɗin farko na Bulugul Maram, a babin farko, a ranar farko, ba tare da an jima da fara karatun ba, za ka ji inda aka ɗebi daga tsakanin Malam Dauda da Muhammad. Wannan ba yana kora cewa wasu ba su ba da gudunmawa ba ko kuma sauran suna faɗa da abun. A'a, babi ne ke yi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kashe mu akan wannan tafarki, shine wala tamutunna illa wa antum. Ku yi ƙoƙarin ganin cewa duk yanda aka yi ƙafar ku bata goce ba, face sai an kai ƙarshe kuna nan masu imani kuma cikin musulunci. Bayan Allah, yana daga cikin abin da zan iya cewa mu taya shi murna, kuma kada mu damu da tafiyar da ya yi ya bar mu, saboda mun ga ya cika a cikin yanayi mai kyau. Ko ba komai ba, malam yana da wasu cututtuka da suke damunsa, amma da ikon Allah sai ya zamto abin da ya yi sanadiyar tafiyarsa wani ko wata tsohuwar cutarsa ce wacce aka fara saninta tun a 1983, shekara kimanin 43 kenan. Sun je wa'azi, suna dawowa sai wani irin ciwon ciki ya murtuke shi, wanda lokaci bayan lokaci ya hakan yana iya samunsa babu gaira babu dalili. To sai zamto cewa abin da ya yi sanadiyan tafiyar malam shine wannan tsananin ciwon ciki. Hadisi kuwa ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Al-mabtunu shahid wa ta'unu shahid." Cewa wanda ya mutu sanadiyar ciwon ciki Ya yi mutuwar shahada. Wanda ya mutu sanadiyar annoba shi ma ya yi mutuwar shahada. Muna masu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi cikawa ta shahada kuma ya yi cikawa bisa cikakken. Musamman ni, malam ya so ni, ya ƙaunace ni, kuma ni dai ban da wani uba wanda yake iya mun faɗa babu shayi, ya tinkare ni kan duk wani abin da yake ganin ina yi ko zan yi ba daidai ba, ya kwaɓe ni, kuma wanda ni ma bana so in yi hannun riga da tsarinsa, saboda na san ba wani mujamala, in ji Larabawa, da zai iya mun irin shi. Saboda haka hakika ni ubana na addini a nan garin shi ne ya rasu. Saboda haka dole in ce wannan mutuwar babbar mutuwa ce ni gare ni. Allah ji kan malam, Allah ya masa rahama. Abu na biyu, gabanin sallah an ɗauki wasu 'yan satuttuka ban halarci wannan majalisi ba, duk da cewa wannan majalisin da izinin Allah bai tsaya ba. Hakika ba sai na faɗa muku ba, kun san cewa lalle wani abu ne ya bujiro mun ya hana ni gudanar da wannan majalisi yadda ya kamata. To alhamdulillahi, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin ya kawo kuma yanayin ya daidaito yadda zan ci gaba da karatu a cikin wannan littafi kamar yadda muka fara tsawon shekara 13 da suka wuce. Abu na uku na ƙarshe shine godiya da jinjinawa ga abokina, abokin da'awata, mahaddacin Alƙur'ani gangaren, Dr. Usman Ibrahim Suleiman. Allah ya saka masa da alheri kan yadda ya tsaya ina bibiyar sababu ko rana ɗaya da bai zo ba har daf da tafiya sallah. Wannan hakika abu ne wanda yake na yabawa. Ina fatan cewa waɗanda suke bibiyan wannan karatu kan ya kamata yanzu wani ma a ce shi ma zai iya yin wannan ƙoƙarin wata rana, in ce, "Sultan, zo ka riƙe wannan majalisi," domin da mun ƙi da mun so dole wata rana za mu tafi. Saboda haka kwanda ya zamto a bisa tsarin yau da kullum mu samar da successional system da ana yi ana tafiya kamar da malamanmu suka tafi suka bar mu. Fatan mu shine duk abin da muke Allah ya sa muna yi dan Allah kuma Allah ya karɓa mana. Abu na ƙarshe kuma na farko, babul khayli li thalathatin. Za mu tashi kan babi na 48 a Kitabul Jihadi wasiyar, a nan cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ya ce babul khayli li thalathatin, babi da za mu ji shi doki duk inda ka gan shi na mutum uku ne. Ma'ana masu amfani da dawaki sun kasu gida uku. Za mu ji yadda Musulunci ya ware kowanne daga cikinsu da kuma mahangar Musulunci ga yadda yake rikon dokin. Kun sani cewa doki yana daga cikin dabbobi masu daraja wanda shari'ar Musulunci ta girmama su, ta ɗauke su da alfarma. Ko ba komai ba, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhailu ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyamah, cewa dawakai daga gansu nan har zuwa tashin alkiyama, komai yadda zamani ya bunƙasa aka samu canjin abubuwa, to dawakai ba za su gushe ba, tare da su akwai alheri. Mutanen duniya, duk da cewa an ci gaba yanzu ana tafiya a sararin samaniya, an daina amfani da alfadarai da jakkai, amma doki Ma'aqudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyama. Tare da su akwai alheri har zuwa tashin alkiyama, kuma abin alfahari da bunƙasa ne da isa ne da mutane kan yi amfani da shi don wato biyan bukatunsu. Wasu ma suna yin amfani da shi har yau ɗin, kamar yadda za mu ji, don gwada a wato isa da ƙasaita. Kun sani cewa yau ba a yin wasannin jakuna, amma na yin dawaki. Dukkan jami'an tsaro har sojoji suna amfani da dawaki har zuwa yau. 'Yan sanda suna amfani da dawaki. A cikin tsare-tsaren 'yan sanda har akwai wani ɓangare ma na ɓangaren dawaki waɗanda suke amfani da shi wani lokaci don wato dakatar da shaguban mutane ko wani abu makamancin haka. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce: wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna wa 'ala Allahi qasdu as-sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Allah ce wal khayl, wanda kuma ita ne ayar farko da malam ya ambato mana a wannan, wal khayl, dawakai, wal bighala, da alfadarai. Kun san alfadari? Wanda yake shi ba jaki ba, shi ba doki ba. Wal hamira, da jakkai, litarkabuha, Allah ya halitta muku su dan ku hau su, wa zina, kuma ku yi kawa da su. In yau zamani ya sa ba a kawa da alfadarai ko da jakai, amma har zuwa yanzu ana a kawa da dawakai. Sarauniyar Ingila ko masarautar Ingila, wacce ita ake ganin mafi girman masarauta da duniya ta sara mata, ko yau idan suna so su gwada kaseta, ba ma motoci suke hawa ba, suna hawan dawakan ne. Yau mun ga san sarakunan mu har zuwa yau idan suna so su gwada alfarma da isa, mai suke hawa? Dawakai. Domin Allah maɗaukakin sarki a farkon ayan ya ce: wal an'ama khalaqaha lakum, ko wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa minha ta'kuluna. Allah ce wal an'ama, duka dabbobin gida, khalaqaha, Allah ya halicce su gare ku, lakum fiha dif'un, kuma a cikin wa fiha dif'un wa manafi'u linnas, ko wa minha ta'kulun, cewa cikin su akwai cikin gashi, kusan komai nasu yana da amfani. Gashin su da shi ake amfani wajen a ɗumama jiki ko a tare jiki daga tsananin sanyi, kamar yadda yau ake amfani da rigunan sanyi na alfarma daga gashin dabbobi don dai a bawa jiki ɗumama. Allah ce da wasu abubuwa na amfani bayan ci, akwai ado, akwai kaza, akwai kaza. Wa minha ta'kuluna, daga cikinsu ne kuma kuke ci. Imam Malik, Allah shi kara masa yadda, da Abu Hanifa, wannan ayar da Imam Bukhari ya ambata mana, su ita suka riƙa a matsayin dalili kan cewa cin doki haramun ne. Don Allah ce: wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Da dawakai da alfadarai da jakkai an halicce su ne litarkabuha, don ku hau su, ku yi ado. Kaga sauran ana ado da su amma ba a ci. Kuma gashi Allah ya faɗi dalilin da ya sa ya halitta muku su. Saboda haka sai suka ce katin da Allah ya faɗi abin da aka halicce su don shi, bai halatta kuma ai wani abin da ba shi ba kamar a ci a ci. Amma da Allah yake magana akan sauran dabbobin gida kamar su awaki da tumaki da shanu da raƙuma, sai Allah ce: wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kuluna.
Amma bayan an kammala kuma sai aka ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Waɗancan al'an'am dan a ci da kuma sauran amfani, amma da alkhailu da albighalu da alhamiru litarkabuha dan ku hau ne, wa zina, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah kuma sai ya ce amma akwai sauran abubuwa waɗanda ba ku sani ba wanda ya halitta don a hawan naku, wanda ku ba ku san su ba a yau. Mu yanzu mun fara ganin wasu, dan mun ga keke babu shi a zamanin manzon Allah har sahabbai. Mun ga babur, mun ga mota, mun ga jirgin sama, mun ga abubuwa daban-daban na hawa, jirgin ƙasa, jirgin ruwa irin na zamani. Amma alƙawlin rajih, kun sani cewa kan matsalar halaccin cin doki ko rashin halaccinsa, wannan ƙoƙarin ciro hukunci da Imam Malik ya yi da Abu Hanifa daga wannan ayar ya ci ko ya yi hannun riga da abin da yake zahirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da tabbata shi Bukhari cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ci doki. Sai dai kawai inda muke rabuwa da masu kiran a ci doki, iyakar inda muke tsayawa mu ce cin doki halal ne, hukuncinsa hukuncin cin ƙarago, ba lada ba zunubi. Ba wani abun da za ka ce don ka ci doki za ka tsammata wa kanka na lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar wanda ci ƙarago. Mu ko ba za mu ce maka wannan abun haramun ba ne ba, saboda Nana Asma'u ya ga Sayyidina Abubakar ta ba mu labarin cewa akwai wata godiyar mahaifinsu Sayyidina Abubakar da ta kasa a zamanin manzon Allah, aka yi musu farfesunta suka ci. Kaga abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin manzon Allah, wannan abin shi ma daidai ne. Saboda haka amma cin abinci ne wanda al'aslu akan abinci ne al'ibaha. Asali baka haramta wa mutane a wani abu wanda yake na abinci sai abin da nassin shari'a ta zo ta ce mai haramun ne. Amma in dangin wal aslu fil abda'i wal luhumi ko tahrimuha hatta yaji al hillu, asali akan abin da shafi nama kuma dukkan dangin namomi haram ne har sai wanda shari'a ta zo ta tabbatar cewa abu kaza halal ne. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin dangin tsuntsaye da dabbobin da aka hana, shine duk dabba mai kumba ko mai kaiwa sura ta yi farautar wani abu ta kama, to wannan abincin ta mai haramun ne, ko kuma wasu abubuwan da nassoshin shari'a suka zo karar cewa mai haramun ne, sai kuma abubuwan da aka yi saɓani a kansu, kamar mazhabar mu ta Malikiya cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta kashe shi ba haramun ne cinsa ba. Duk wani abin da aka haramta kuɗinsa ba haramun ne cinsa ba. Kun san a babin ciye-ciye da cimaka, mazhabar Malikiya kamar ba ita ce mai saddun zari'a ba, ta buɗe ƙofa da yawa. Shi yasa za ka ga yanzu kalli kare daga muninsa, a mazhabar Malikiya iyakar abin da za ka shi kamar da mai muktasar ya ambata makruhi ne. Hakan nan kaga a mazhabar Malikiya cin kwaɗo ba haramun ba ne ba. Suka ce iyakar abin da zaka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe kwaɗi, to amma kuma dan an hana kashe kwaɗo ba a hana cinsa ba. Kaga wannan akwai nau'i na me na buɗaɗawa da yawa. Ba wannan matsalar nake so mu tattauna ba. Almuhim shine wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, dan ya gwada maka matsayin doki da kuma wato cewa doki abun hawa ne da musulunci ya amince da abai da shi abun hawa. To mun akwai wani abun da ba abun hawa ba ne ba, kamar ba za ka haura rago ba, sai mu ce kai zalunci duk girmansa kuwa. Al'aslu saniya ba a bar hawa bace ba, Asalinta barci ne. To amma kaga doki shi karara, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Kuma ba nan kaɗai ba, Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani har rantsewa ma yayi da dawakai, saboda yadda suke zamtowa abin da ake amfani da su suke ba da gudunmawa da taimakawa wajen jihadi. Allah ce wal adiyati dabha, sai ce me? Falmuriyati qadha, falmughirati subha, ko fa atharna bihi naq'a. Allah ya rantse da wato dawakai waɗanda da su ake amfani wajen a kai hari ko da sassafe, waɗanda kuma da su ake tada ƙura a lokacin da ake yaƙi ya rincaɓe, da su ne za ga ake gudu ƙura tana tashi. To wannan abin da dawakai suke yi na burgewa, Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da wannan yanayin saboda yanayi ne wanda yake mai mahimmanci, saboda kun ga ƙololuwar musulunci shine jihadi. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الخيل لثلاثة: لرجل أجر، ولرجل ستر، وعلى رجل وزر. فأما الذي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله فأطال في مرج أو روضة، فما أصابت في طيلها ذلك من المرج أو الروضة كانت له حسنات، ولو أنها قطعت طيلها فاستنت شرفا أو شرفين كانت أوراثها وآثارها حسنات له، ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقيها كان ذلك حسنات له. ورجل ربطها فخرا ورياء ونواء لأهل الإسلام فهي وزر على ذلك. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمر فقال: ما أنزل علي فيها إلا هذه الآية الجامعة الفاذة: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. عبد الله ابن مسلمة ابن قعنب القعنبي shine malamin Bukhari a wannan hadisi. Ya karɓa daga Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, Abu Abdullahi, imami dar al-Hijra, shi daga Zaid ibn Aslam, shi daga Abu Salih Samman, daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Alkhailu li thalathatin, masu riƙon dawaki sun kasu gida uku. Saboda haka sai ka saurara ka ji a ina ne za ka samu kanka. Manzon Allah ce li rajulin ajrun, wani cikin masu riƙon dawaki kashi na farko, dokin yakan zamto masa sanadi na samun lada. Wa li rajulin sitrun, wani cikin mutane kuma dokin yakan zamto masa abin rufa masa asiri. Wa ala rajulin wuzrin, wa ala rajulin wizrun, wani kuma cikin mutane dokin gare shi zunubi yake jawo masa. Sai manzon Allah ya ce fa amma alladhi lahu ajrun, amma wanda doki gare shi yakan zamto masa sanadin samun lada, rajulun rabataha fi sabilillah, wanda ya tanadi dokinsa Don yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Dama Allah cikin Alkur'ani, cikin tanadin da ya ce a yi tanadi musamman na irin wancan lokacin, Allah ke ce: "Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwakum aduwallahi wa aduwakum." Cewa Allah ce: "Wa'iddu lahum", ku yi musu tanadi, ku yi shiri na duk abin da za ku iya na ƙarfi. Malam Albani a cikin Silsila yake cewa wannan yana nufin ƙarfi da irin tanadin da ya dace da kowane zamani. A wannan zamanin, dan ka tanadi doki kadai da jakuna da kibau da wani barandami da mashi da wannan, baka yi tanadi ba. Ana buƙatar ka zamto akwai bindigogi a hannunka, ana buƙatar akwai wato igwa-igwa a hannunka, akwai jiragen sama, gwargwadon abin da za ka iya, gwargwadon in abu ko kuma akwai wato jagoranci, akwai hukuma. A malam yake cewa amma duk wanda ya je ya tinkari wai zai yi jihadi, bai yi tanadin irin tanadin da ɗan adam a irin nasa lissafin cewa wannan abin zai iya dai riƙe shi, ko da ba a fi shi ba, ko da bai fi ƙarfi ba, amma sanadi ne wanda zai iya ba shi nasara in Allah ya agaza masa. Ba zai yi ka ɗauko kibau ko wani takwabi ka ce wai kana jira za ka yi faɗa da mutumin da yake da jirgin sama ba. Yake cewa in ba ka yi shiri yadda ya kamata ba, ka tunkari wannan abun ka ce wai jihadi za ka yi haka, to kusan ba da gaske kake ba, kuma ɓarnar da za ta biyo baya sai ta fi abin da ake sa tsammani a samu na amfani. Wanda muna ganin da yawa daga cikin waɗanda suka ɗebo wannan abun, ƙarshe abin yakan zamto musiba ne wa musulman da musuluncin da da'awar baki ɗaya. Malam ya ce Allah ya ce cikin Alƙur'ani: "Walau aradul khuruja la'a'addu lahu udda, walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin." Cewa walau aradul khuruja, inda da gaske suna son fito na fito irin wanda Allah yake so, inda da gaske sun yi ɗamarar jihadin da gaske, ba wai akwai wani abu ɓoyayya ko a zuciyarsu ba, la'addu lahu udda, da sun yi masa shiri shiri irin wanda ya dace da shi, walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Saboda haka a nan gurin kun ga yanda Allah ce: "Wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa wa min ribatil khayl", da dawakanku da kuka daure su, wato kuka yi tanadin su. Saboda haka manzon Allah sai ce: "Farajulun rabataha fi sabilillah", wanda ya daura doki ya tilke shi don aikin Allah, don jihadi, fa atala fi marajin aw rawdatin, duk inda yayi tsawo ko yayi nisa wajen kiwo, ko ya gajarce wajen kiwo. Abinda ake nufi ma'ana, ko ya yi masa talala ta igiya, ko ya yi masa da baibayi, duk nisan da dokin ya yi yana kiwo, ko yanda ya kiwo bai je nesa ba, fama asabat fi tiyaliha dhalika min al-maraji aw ar-rawdati kanat lahu hasanatin. Duk abin da ya ci, ya ci karangiya ne, ya ci kaza ne, kowace irin ciyawa ya ci, ko da ba shi ne ya tanadar da wannan ciyawar ba, ko da a burtali ya ci, ko a gurin kiwo ya ci, ko a wani gurin da ba a yi shuka ba aka ɗaure shi ya ci, duk da cewa ba shi ya tanadi wannan ciyawar ba, amma duk abin da dokin ya ci za a rubuta masa lada a matsayin yayi sadaka. Ba don komai ba, saboda alfarmar wannan doki da ya tanada don yin aikin Allah. Kanat lahu hasanatin walau annaha qata'at iyalaha fastannat sharfan aw sharfaini. Ko da za a ce ba shi ya yi mata talala da igiya na abin da bai wuce mita 10 ko mita 20 ba, sai ta ja igiyar ta tsinki, ta yi tafiya mai nisa wanda ya kai misali Kilomita 1 ko kilomita 2 ko dai wani abu na awon lissafin wancan zamani ko. To duk inda ta ci, ba wai sai iya gurin da ya mata talala na igiyar ba, ko yadda ake sa tsammani inda baibayi aka mata ba za ta yi nisa sama da haka ba, sai ta yi nisan. Duk inda ta je da nisanta, duk abin da ta ci a wannan gurin za a rubuta masa cewa shi ya sadaka. Kanat aurasuha wa atharuha hasanatin lahu. Ba wai kawai abin da ta ci ba, ko kashi ta yi ko fitsari ta zubar, wannan abu duk wani motsin da dokin nan ya yi za a rubuta masa a matsayin ya yi sadaka, za a rubuta masa lada. Walau annaha marrat bi naharin fasharibat minhu walam yurid an yasqiyaha kanat dhalika hasanatin la. Ba wai wannan ba, ko da misali tana yana kanta ko ya jawo ta, sai ya zo tsallakewa wani ruwa da ita. Kusa akwai irin halin dabbobi wanda kana tafiya da su sai su ɗan ja, su ɗan sunkuya, su ɗan lashi ruwa ko ɗan tsotsi ruwa. To wannan tsotsar ruwan ma da suka yi shine walau annaha marrat bi naharin, da za ta wuce ta kan wani tafki, fasharibat minhu, sai ta sha, walam yurid an yasqiha, shi kuma bai niyyar sha da ita yanzu ba, wannan abin da ya sha ma ba da niyyarsa ba, kanat zalika hasanatin lahu, wannan abin ma za a rubuta masa a matsayin kyakkyawan aikin da ya aikata. Duk motsin da dokinsa ya yi za a rubuta masa ya aikata kyakkyawan aiki. Wa rajulun, sannan a wasu ruwayoyin kamar da ya kamata a Kitabul Ashri ba, amma a nan gurin bai kawo shi ba, amma ita ma ruwayar Bukhari ne. Na biyu shine wanda doki gare shi sutura ne, shine mutumin da ya riƙe shi don ya biya buƙatarsa tasu ta kansa, kamar a ce don ya hau ya je wani gari, tunda an ce wal khayla wal bighala litarkabuha wal hamira litarkabuha wa zina, a da can su ne abubuwan tafiya. Ko misali ya ara ma wani ya yi amfani da shi, kaga wannan ai dokin gare shi sutura ne, zai hau ya kuma ɗauki iyalinsa, ya ɗauki a ɗauko amarya, abubuwan da suke halal ne waɗanda suke za su taimaka wajen gudanar rayuwarsa. To kanat lahu sitrun, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abun sutura ne gare shi. Wa rajulun rabataha fakhran, amma wanda ya ɗaura doki dan alfahari, wa riya'an, ko dan kawai a san ya isa, wa niwa'an li ahli islam, dan ko tsananin gabarsa da musulmai kawai ya yi tanadi yaƙi da doki kamar da wancan ya tanada dan ai jihadi, shi kuma wannan ya tanada ko da za a ce za a yaƙi musulmai in an zo zai iya ba da tasa gudunmawar. A nan gurin ba dole sai waɗannan abubuwa guda uku dukkan sun cika ba. Kowanne ɗaya daga cikinsu ka zamto kana tare da shi da dokinka, to dokinka masifa ne, bala'i ne, fitina ce, zunubi ne gare ka. Wanda kawai ya ɗaura doki don alfahari, ya ɗaura kawai don a ce ya isa, a baka wata sarauta a garinku, mutane suna fama da yunwa, ka ɗaura tarin dawaki ba ka yi wa mutane sadaka, kana ciyar da su da kuɗi mai tarin yawa, tunda doki abin da yake ci ɗan adam biyu ko uku ma ba za su iya ci ba, ba ka taimaka maƙwabtanka, kai dai kawai kana jira ranar sallah a ce ka yi fita fita ta kecire ne. Fi sabilillahi, kada mai wani kwana irin wannan dawakai ai an tare da su ne kawai don alfahari, ba su da wani amfani, ba su da wani amfani. Saboda haka sai mu ji mu kuma kiyaye. Fa huwa wizrun ala dhalika, wannan abun fitina da laifi kawai yake jawo masa. Kamar da muke ganin iya amfani da wasu dawakai suke mana a gari shine kawai a yi amfani da su a tare mana hanya, a cunkushe guri, a hana wato Abubuwan hawa tafiya yadda ya kamata, su jawo hatsura, su buge mutane har su kashe mutane. Wannan ba ka da abin da za ka faɗa malam. Lukon irin wannan dokin da iya amfaninsa kenan, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Laifi yake jawo masu shi, bala'i yake jawo masa. Ka rabu da su, ka ciyar da makwabtanka, ya fi amfani. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil humuri, akan menene hukuncin jakuna kuma. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: ma unzila alayya fiha illa hadhihi al-ayati al-jami'atu al-fadha. Ba a saukar mun komai akan wannan ba, sai dai kawai in za ka ɗauki hukunci ka ɗauka daga wannan ayar wacce ta haɗo hukunce-hukunce wacce babu irinta, al-munfarida al-farida, shine faɗin Allah subhanahu wata'ala a suratul Zalzala, a faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata wani aiki na alheri, komai karancinsa, zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kowa ya aikata mummunan shar aiki, komai karancinsa, ko da ƙwayar zarra ne, zai gan shi. Ma'ana, in ka yi amfani da shi aljakin ko jakkan ko jakuna, banda jakunoni ko wannan kan gwaranci ne. Yanzu na ce jakuna, na ce jakkai. Akwai jakkai, akwai jakai, akwai jakuna, duk ana faɗa a Hausa. Amma jakunoni wannan gwaulan abu ne, gwaranci ne. Muhallin shahid, yan uwana, idan ka yi amfani da shi don ka yi aikin alheri, kamar ka taimaka wajen ɗebo ƙasa aka gina masallaci da shi, ka zamto shi ne tifar ka ta wancan zamani, ko a inda kake babu tifa, kaga wannan ya zamto mai amfani gare ka. Ka hau shi ka je wani guri wanda yake mai nisa, wannan abin sutura ne gare ka. Amma da za a ce kuma ka yi alfahari da shi, wanda ce me kuma abin alfahari da jaki? Gafata malam, kai dan dan birni ne. Har yanzu idan ka je wasu guraren, abin cinyewar shine a ce kana da mai jaki, musamman lafiyayye. Ba an mamaki ba ne ba, har wata budurwarka zaka so kana mai dan kada kafa, kana wato yana dan kada ka, kana ƙoƙarin ta ganka. Saboda ai kada ku ringa kallon rayuwa a matsayin rayuwar mu ta yau. Zance ne da aka faɗa shekara 1400 baya. Wallahu ta'ala alam. Wannan yana gwada maka matsayin doki a musulunci da kuma yadda ake riƙonsa da yadda yake zamtowa mai amfani ga wasu kuma yake zamtowa fitina ga wasu. Babun man daraba dabbata ghairihi fil ghazwi. Babi da za mu je matsayin mutum ya bigi dabbar da ba tashi ba in ana tafiya zuwa yaƙi ko kuma zuwa wani guri. Shin dole sai dabbar ka ne za ka ɗan razana da bulala, ko kuma in ka bugi wata, na'am, taka za ka iya sanin cewa yanzu tana seɓi ko kuma tana buƙatar ta ƙara sauri? To amma ta wani fa, za mu ji hakan halal ne ko ba halal ba? قال حدثنا مسلم قال حدثنا أبو عقيل قال حدثنا أبو المتوكل الناجي قال: أتيت جابر بن عبد الله الأنصاري فقلت له: حدثني بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: سافرت معه في بعض أسفاره. قال أبو عقيل: لا أدري غزوة أو عمرة. فلما أقبلنا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يتعجل إلى أهله فليعجل. قال جابر: فأقبلنا وأنا على جمل لي أرمك ليس فيه شية والناس خلفي، فبينما أنا كذلك إذ قام علي فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا جابر استمسك، فضربه بسوطه ضربة فوثب البعير مكانه، فقال: أتبيع الجمل؟ قلت: نعم. فلما قدمنا المدينة ودخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد في طوائف أصحابه، فدخلت إليه وأقلت الجمل في ناحية البلاط، فقلت له: هذا جملك. فخرج فجعل يطيف بالجمل ويقول: الجمل جملنا. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم أواق من ذهب، فقال: أعطوها جابرا. ثم قال: استوفيت الثمن؟ قلت: نعم. قال: الثمن والجمل لك. صلى الله عليه وسلم، بأبي هو وأمي، صاحب الأخلاق. قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم القصاب قال حدثنا أبو عقيل بشير ابن عقبة الدورقي الناجي كما قال حدثنا أبو المتوكل ابن داود الناجي قال: أتيت جابر بن عبد الله الأنصاري. أبو المتوكل الناجي، أبو المتوكل ابن داود الناجي yake cewa tabi'i ne. أتيت جابر بن عبد الله الأنصاري, na taɓa zuwa gurin Jabir ɗan Abdullahi, saboda yadda labarin dokin Jabir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da suka faru akan hanya har zuwa dawowarsu Madina ya zamto cewa labari ne shahararre. Jabir ɗan Abdullahi, tare da shi akwai abubuwa da yawa na ban sha'awa da labarai. Bana na je gidan Jabir har na yi wani bidiyo a lokacin aikin haji. Har yanzu gidansa yana nan, amma ya koma masallaci, kuma malaman tarihi sun ambace shi a haka. Bayan Allah, Jabir ɗan Abdullahi, Abul Mutawakkilin Naji ya je gurinsa. Da ya je cewa yi, na zo ne kawai ka bani labarin kada dokin kada manzon Allah, labarin manzon Allah da dokinka. Haddis ne bi ma sami'ta min rasulillah, ka bani labarin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir yana tunƙaho da wannan labarin, gaskiya abin tunƙaho ne, saboda abubuwa da yawa da ke kunshe da labarin Jabir na ban sha'awa. Yake cewa safartu ma'ahu fi ba'd asfarihi, wata rana na yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Jabir, a cikin tafiye-tafiyen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kala Abu Aqil, shi Abu Aqil Naji, Abu Mutawakkil, Abu Aqil Yazid ibn Bashir ibn Uqbat ad-Dawraqi kai, yake cewa la adri ghazwatan aw umra, yaƙi ne a wannan tafiya ko kuma tafiya umra ne, amma dai ya zo a wasu ruwayoyi ƙarara cewa yaƙi ne suke dawowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma aqbalna, yayin da muka doso garin Madina, ya rage mana, bai rage, bai wuce tafiya mai yawa ba, mana tafiya kaɗan ta rage mana in so in ce. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah da ya ga yanda ake zumuɗin son komawa, sai manzon Allah ce to shikenan, tunda mun iso gida, wanda yake so ya gaggawa ba sai ya bi tawaga ba, yayi gaba. Ku duba kyakkyawan hali irin na manzon Allah, yana kallon mutane ya ga suna cikin wani yanayi da ake suke bukatan a ɗan sake musu mara, sai ya sake musu. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da su Malik ibn Huwairis suka zo, su 20 samari majiya ƙarfi sa'annin juna, suka zo ci rani amma na koyan sallah a garin Madina don su ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ibada. Manzon Allah da ya kalli bayan sun yi kwana 20, ya ga alamar fa wato kamar sun fa hankalinsu ya fara komawa gida, sai ce musu yaya, ko za ku koma gida ne? Sai suka ce eh. Sai manzo Allah ce to in kun je sallu kama ra'aytumuni usalli. Hakan nan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aikin hajjin sa na ban kwana, tunda ka san an yi tafiya mai tsawo, an ɗauki kwanaki gabanin a zo garin Makka a yi aikin haji, kuma gashi komawar ma za a ɗauki kwanaki, sannan kuma an zo an yi zaman bakunta, an shiga yanayi na ba riga ba wando, abubuwa ne da yawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga mutane suna da sha'awar komawa gida, bai jira cewa sai da aka yi kwanaki ba. Sai kitoci bayan ya kammala sai to wanda ya kammala aikin hajjinsa falyajal ila ali, yayi maza maza ya koma gida. Wannan kuma sunna ce ta zuwa Maka. In nace sunna, ba wai abun da in kai za a baka lada ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ba za ka gane ba duk yadda kake da son Maka, nan da aka ci yau kaji an kammala aikin hajjin nan, sai ka ji ba inda kake so a duniya kamar ka dawo gida garin kunnan dai da babu wuta, shi nan ɗin dai kake so ka dawo. Amma in kana son sanin haka, ka tambayi waɗanda suke zuwa, za su baka labari. Malam Sani Masa, ba su labari, kai ka saba zuwa Maka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu: man ahabba an yata'ajjala ila ahlihi falya'jal. Kayan manzon Allah ke cewa wanda yake so ya koma gida, ya koma gida da wuri, yana son gaggawan komawa, an ba shi dama. In ba ku manta ba kuma, Jabir dama shi ya yi aure, kuma auren ma auren farko. In ban da ƙarfin hali, an yi aure kana ango kuma ka bari ka tafi jihadi, kaga sai mai ƙarfin niyya ko? Tunda an kammala, ba sai a dawo kuma gida a yi a zaman angwanci ba. Kala Jabir, sai Jabir ce: fa aqbalna, kawai tunda dama muna da wato target, sai muka yi gaba. Ya ce: wa ana ala jamalin li, ina kan wani doki na, akan wani jamal, ina cewa doki, raƙumin ki son ce jamal ko, ala jamalin li armaka. A armak a nan gurin ma'anarsa shine yana magana akan kalan doki ne, yanda kalar dokin take shine ja ne amma wanda baki ya shige shi, ba wai mai ratsara ba, ba wai mai ratsin baki ba. A'a, ka san akwai bakin da akwai jan da za ga ja ne amma dark red ne, za ga akwai alamar dan baki baki, ba za ga bakin ba amma za ga cikin bakin kuma kamar baki ne, ja ne mai baki. To shine ma'ana maroon. To alhamdulillah, dama ni ban san kaloli ba, ga mallam. Kaga yadda gani nan kana wuce fari, baki, a har tsakanin blue da green wani lokaci ina rikicewa. Saboda haka yi da ja, so balle ka sai wani maroon kawai armaka. Ka gane wannan ya ce min maroon mai, wallahi ba san mai maroon ba, kai ka jiyo ga wata. Laisa fihi shiyatun. In aka ce shiya, ma'ana wanda bai da sofa ne. Kun san sofa ne? Ma'ana yanda maroon din yake ko ina a jikinsa haka yake, ba gurin da yake ɗan wani ratsin wani abu. Shine laisa fihi shiyatun wan nasu khalfi. Jabir ya ce ana cewa in akwai mai so yayi ya koma gida ya tafi, sai mun iso, ya yi gaba tun da an kusan zuwa garin Madina. Ya ce kafin ka ce kwabo, ni ne na yi zumuɗin wucewa. Shine kun san a wasu ruwayoyi manzo Allah yake cewa: a'a Jabir, ko ka yi aure ne? Sai ya ce manzo Allah, eh, na yi aure. Ya ce masa: me ka aura? Sai ya ce na aure bazawara. Sai ce: halla bikran, dan me baka aure budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuka, ta maka wasa kai mata wasa. Domin in ka auri budurwa sai abin da ka dora ta akai, in dai ba babbar budurwa irin budurwa yar jami'a ba, wannan kan wato idan ta a buɗe ne ko? Amma karamar yarinya sai yanda ka sarrafa ta. Shi yasa manzo Allah ya ce: alaikum bil abkari fa innahunna a'adhabu afwahan wa anqa arhaman wa arda bil yasir. Ga wata malam, yau fa sati na ba iyaka ban yi karatu ba, daga farawa ka ce minti 3. To manzo Allah ce, qala Jabir ce: fa aqbalna wa ana ala jamalin li armaka laysa fihi shiya wan nasu khalfi, mutane suna ta bayana. Fa bainama ana kadhalika, ina tare wa mutane hanya, ina ƙoƙarin amma kawai idh qama alayya, sai dokin yayi sanda, haka ke cewa yayi rimi. To dokin yayi me? Kun sani ba dan salata ba. Eh, yayi, oh yawa, yayi me? Yayi rimi, ya tsaya haka. Ya ce fa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce: ya Jabir, istamsik, riƙe dokin ka, riƙe shi sosai, yanda in ya zabura ko in ana buge shi ma, in ya zabura ba zai ka da kai ba. Fa darabahu bi sawtihi, sai manzon Allah ya buge shi da bulalarsa.
Darbatan, duka sosai. Fa wasaba alba'iru makanahu, sai wannan dokin yami ya zakuda daga gurinsa, kawai ya ba mutane hanya suka wuce, ko ba haka ba? Faƙala, manzon Allah da ya ga yadda Jabir ya ji da dokin sai ce: "A tabi'u aljamala, za ka sayar min dokin ya Jabir? Raƙumi kai, astaghfirullah, raƙumi ko?" Qala: "A tabi'u aljamala, za ka sayar min shi wannan raƙumi?" Qala: "Na'am." Sai ce: "Eh." Falamma qadimna almadina, shi kenan manzon Allah zance a gurin sa mai yiwa ko yayi ne dan wasa, tun ne kan yi wasa da sahabbansa, yakan dan tsokane su. A Jabir kawai ya ɗauki abin da gaske. Saboda ka falamma qadimna almadina, da mu yayin da muka dawo garin Madina, in Jabir ya ce, wa dakhala an-nabiyyu al-masjid, manzon Allah bayan ya shiga masallaci, fi tawa'ifi ashabihi, yana zaune da sahabbansa. Fa dakhaltu ilayhi, sai na shiga wurin yadda manzon Allah yake kawai. Wa aqaltu al-jamala fi nahiyati al-balat, kawai sai na je wani guri masu tsawon guri mai dan tsakon kwani gefen masallaci, ko kuma albalat din sunan wani guri ne a dai gefen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya daure dokin, ya daure wa raƙumin. To ina ta cewa doki doki ko ba komai. Duk inda na ce a wannan hadisin doki, abin da ake nufi mai raƙumi, shikenan. Kun ji Jabir kawai na zuwa sai ɗaure raƙumin, kawai sai zo cikin mutane sai ce wa manzo Allah: "Hadha jamaluka." Manzo Allah, ga raƙuminka kenan, ga raƙuminka nan. Ba a yi ciniki ba, ba a ba da kuɗi ba. Ya ce fa kharaja, sai manzon Allah fa ja'ala yatifu bil jamal, manzon Allah yana zagaya wannan raƙumin, yana zagaya shi. Wa yaqulu, yana cewa: "Al jamalu jamaluna, wannan raƙumin ne namu ne, ba ni ɗaya ba, har da kai Jabir." Fa ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam awaqi min zahabin, manzon Allah sai tura masa wasu abu uqiya. In aka ce uqiya shine sa'i, wani ma'auni ne na zinari wanda yake mai kuɗi da yawa, an gane? Manzo Allah ya tura masa wasu wani abu na zinare a matsayin kuɗin wannan raƙumi, kuɗi mai yawa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: "Utuha Jabir, ku bayar wa Jabir wannan kuɗi." Thumma qala, sai kuma ya ce wa Jabir daga baya: "Istawfaita thamana, yaya kana ganin kuɗin wannan raƙumi yayi? Kuɗin da na biya ka yayi maka?" Qultu: "Na'am." Sai Jabir ya ce: "Eh, yayi mun, kuɗin yayi daidai ya Rasulullah, raƙumi na ya sayo." Faƙala, da kyakkyawan halin manzon Allah sai ya ce: "As-saman wal jamalu laka, da kuɗin da raƙumin duk an baka, din naka ne Jabir radiyallahu. Yuti ata'a man la yakhsha al-faqra. Bari mu tsaya a nan gurin. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.